والصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. Mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai komai da kowa wanda ya sanya mu cikin bayinsa rayayyu. Allah subhanahu wa ta'ala ka ji tausayin mu. A wannan bidiyo, takaitaccen bidiyo zan yi saboda game da Sheikh As-Salafi, wato game da batun da ya ba da labari da kanshi, mutanen Nijar sun sa shi kotu. A ƙarƙashin wannan ne nake jan hankalin mutanen Nijar. Wato mu 'yan Najeriya da 'yan Nijar ba wani bambanci tsakaninmu. Ko da shi Sheikh Idris As-Salafi an samu tuntuɓan harshe ya ce ko daga Nijar muke. Duk wanda ya ji wannan kalmar, lalle in bai kyautata ma Sheikh Idris, Sheikh As-Salafi zato ba, zai iya ganin cewa Sheikh As-Salafi bai kyauta ba ko kuma ya rena mutanen Nijar. Wanda ana hukunci ne da abin da mutum ya faɗa a zahiri. Kamar yadda ya ce ba a fahimce sa ba, to don Allah mutanen Nijar ku yi haƙuri, ku ɗauka bayanin da ya yi na baya na cewa mu da ku duk ɗaya ne, ku ɗauki maganan haka. Ku yi haƙuri. Ina kyautata ma Sheikh Idris As-Salafi, ina kyautata ma Sheikh As-Salafi. Wallahi ba zai ci wa duk inda musulmi yake, ba zai ci masa zarafi ba. Wanda musamman mutanen Nijar da muke kyautata musu zato, mutane ne masu karamci a wajenmu, mutane ne wanda a tarihi ƙasarmu ɗaya ne, yarenmu ɗaya ne. Mutanen Nijar, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Duk wani ɗan Najeriya da yake yawo yake shiga ƙasashen da Faransa ne ta rene su, ina kyautata zaton sai ya yi mu'amala da 'yan Nijar a gun. So yawancinmu a wasu ƙasashen, wallahi 'yan Nijar su ne gatanmu. Albarkacin abu biyu: na farko musulunci, na biyu kuma yarenmu ɗaya. Saboda zai yi wuya ka samu mutum ya fita daga nan Najeriya zuwa wata ƙasa da Faransa ta rena, face sai ka samu 'yan Nijar suke taimaka masa wajen magana da mutanen wannan ƙasar da ba sa jin Hausan da yake, sai Faransanci, wanda mu 'yan Najeriya ba ma jin Faransanci. Saboda haka na ga haka a kaina, na tafi a ƙasar Murtaniya, na je karatu ƙasar, na tadda mutanen Nijar, alhamdulillah, muka zanna da su. Duk wani ɗan Nijeriya a ƙasar za ka tarar gatansa 'yan Nijar ne, saboda ba wai musulmai kaɗai ba ma. 'Yan Nijar su ne waɗanda ko inyamuri ya je wanda bai jin Hausan ma, in dai shi ɗan Najeriya ne, to hannun mutanen Nijar zai sauka da izinin Allah. Kuma su mutanen Nijar ɗin nan su za su masa abin da ya kamata, wani ma har a bashi jari. Saboda haka, magana na gaskiya, mu dai Hausawa, mutanen Nijar da na Najeriya, gaba ɗayan mu ɗaya ne. Saboda haka ba wani bambanci tsakaninmu. Ina so kuma ku yi wa shi Sheikh As-Salafi wannan zato, kyakkyawan zato. Kuma muna roƙon ku janye wannan ƙaransa da kuka sa a kotu, saboda wannan ɗin kaman zai zama wani husuma ne da maƙiya addininmu za su yi murna a kai, zai faranta musu. To me ribanka idan ka sa wani maƙiyin musulunci jin daɗi akan wani ɗan uwanka musulmi? Wannan ɗin ina ganin bai dace ba. Allah yake gaya mana a Ƙur'ani: "Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum." Akwai ayoyi da yawa, wasulhu khair, da suke magana akan sulhu da kuma nuna 'yan uwantaka. Sau tari, wanda ya sha madaran boko sosai ya ƙoshi a Najeriya, abin da ya sa shi malam ya yi wannan magana, za ka samu ƙasa ce kawai gabansa, yana ganin musulmin wata ƙasa ma ba ɗan uwansa ba ne. Wannan kenan wanda ya aƙidantu da aƙida ta dimokuraɗiyanci, wanda bai sirka iliminsa na zamani da ilimin zamani ba. Ina nufin ilimin boko da na addini kenan.
Dukansu biyu ilimin zamani ne, saboda shi ilimin addini ya dace da kowane zamani. Tunda a kowane zamani akwai maganan a Ƙur'ani dai ya dace da kowane zamani. Wannan shine a taƙaice. A ƙarƙashin wannan nake wa shi ma shehin magana, in saƙon nan ta isa gare sa, lallai mutane su dinga kyautata lafuza. Mutum ya yi tunani menene zai faɗa da ba za a fahimce shi ba. Ni ina da, insha Allah, ina kyautata maka zaton ba za ka ci wa mutanen Nijar fuska ba, ba za ka faɗi maganar da ba daidai ne ba a kansu. To amma idan aka kiyaye ire-iren kalmomin da za su hana wani ya munana maka zato, da yana da kyau. Saboda haka malam shi ma muna ba sa wannan shawara. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya isar da wannan saƙon gare shi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gafarta mana da shi malam da su ma mutanen da suka sa shi malam ɗin kotu. Muna addu'a Allah Subhanahu wa Ta'ala ya daidaita tsakaninmu. Wannan ɗin kuma muna addu'a Allah ya sa ya zama shi ne abin da zai zama sanadin wajen ƙara manne ma juna, mu ƙara son juna. A nan nake takaitawa. Abin da na faɗa daidai, Allah ka ba mu lada ciki. Abin da kuma na yi kuskure, tunda ɗan adam dai ba a rasa shi da kuskure a kowane lokaci, Allah Subhanahu wa Ta'ala ka gafarta mana. Saboda haka mutanen Nijar muna son ku, kuma mun tabbata kuna son mu. Abin da ya shafi Nijar ya shafe mu. Kuma kamar yadda na faɗa, a wasu ƙasashe renon Faransa, wallahi mu dai 'yan Najeriya, 'yan Nijar su ne gatanmu a ire-iren waɗannan ƙasashen. Kuma 'yan Nijar suna da wani baiwa da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya musu. Zai yi wuya ka ga mutumin Nijar duk kuɗin da ya samu, ka ga yana ɗagawa, yana jiji da kai, yana doro, ko ya rena mutane. A'a. Wanda mu 'yan Najeriya, alhamdulillahi, amma muna da mutane da yawa masu wannan matsala. Zan ba ku misali da wasu mutane a Murtani. Akwai Alhaji Audu da Alhaji Mustapha, mutum biyun nan a kaf girman Murtaniya, duk inda wani Bahaushe yake daga Najeriya, mutum biyun nan su ne gatan shi da izinin Allah. Su ne, ni a iya abin da na sani, su ne gatan shi. Saboda su ne suke da gida da za su ajiye mutumin Najeriya, su ba shi abinci, kuma sannan su kai shi mahadaran da yake so ya karatu. Kamar yadda a yanzu haka akwai wani babban malamin, muna addu'an Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gafarta masa, ya kuma fahimtar da shi addinin Musulunci, ya fahimtar da shi sunna, ya dawwamar da shi sunna, shine Sheikh Abdul Sabur. Babban malami ne da yake ba da gudumawa na ilimi, kuma ilimin na addini. Yana nan kuma yana tare da su waɗannan mutanen. Su suka ɗau nauyinsa don ya samu daman karantar da wannan al'umman addini. Kuma ɗan Najeriya ne, ba dangin iya ba ta baba. Ba su ma san inda yake ba, ba su taɓa ganin shi ba sai ran da kawai ya je. Kamar yadda ni ma haka, ba su taɓa ganina ba, ban san su ba, amma alaƙa ta addinin Musulunci da alaƙa ta yare ya sa suka riƙe ni hannu bibbiyu. Kuma shi Alhaji Mustapha da kanshi ya kai ni mahdaran da na zanna na yi karatun Ƙur'ani. To kun ga waɗannan mutanen, mutanen Nijar suka mana wannan hidiman, ba su san mu ba, albarkacin kawai Musulunci. To ba na tunanin wani mai kishin Musulunci ko daga cikin malamai masu da'awar Musulunci, ko da ɗan Shi'a ne, ban tunanin zai ci wa al'ummar Nijar fuska, saboda su mutane ne da suke girmama kowa a kuma duk inda ya same su a irin waɗannan ƙasashen renon Faransa. Ko kasuwa zan sayar a matsayina na Bahaushe, ɗan Nijar zan kira, "Zo mana," yana jin Hausa, ina jin Hausa. Sai in ce, "To da Allah wannan matar bata jin yare na, kai Faransanci da ita." Sai ɗan Nijar zai kuma tsaya ya taimake ka, zai maka wannan kara. Na'am. To wannan dalilin ya sa waɗanda ba sa fita ba za su iya fahimtar sanin, waɗanda ba su fita su je irin ƙasashen Faransan nan ba za su iya sanin mahimmancin mutanen Nijar. To amma mu da muke fita muna buƙatar mu sanarwa 'yan uwanmu Hausawa lallai mutanen Nijar fa 'yan uwansu ne.
'Yan uwansu ne a musulunci, 'yan uwansu ne a yare. Kuma mutanen Nijar 'yan uwansu ne wajen al'ada, saboda al'adunmu duk ɗaya ne tunda Hausawa muke. Yadda ɗan Nijar yake ganin tafiya mace ta fita tsirara haramun ne, haka muke gani. Al'ada ma ɗaya ne, addini ma ɗaya ne, yare ma ɗaya ne. To kun ga kenan ya kamata mu ci gaba da girmama juna, muna kyautata ma juna zato. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimaki waɗannan mutanen biyu da na ambaci sunansu, Alhaji Mustapha da Alhaji Audu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara faɗaɗa dukiyansu. Dan abin da na gani na alkhairi a gunsu ni ba wai a iya kaina ba, a'a, a mutane da yawa, mutane da yawa da ba za ka iya cewa ga adadinsu ba. Kuma su ke riƙe da 'yan Najeriya, kai da ma ɗan wata ƙasa. A dai Murtaniya duk wani mutumin Najeriya ko Nijar, waɗannan mutumin biyun nan da na kira muku sunayensu, su ne gatan shi. To don me ɗan Najeriya zai rena ɗan Nijar? Bayan akwai inda in mun je ko magana ba mu isa mu yi da mutane ba har sai mun sa ɗan Nijar as interpreter tsakaninmu da shi. There must be mediator. Saboda suna jin France, mu ba ma ji. A ƙasar da Larabci ake ko Larabci ne yawa, za ka sa ko Bambaranci misali irin su Mali. Ba zan iya magana da Babambare ba, amma zan samu mutumin Nijar da ya iya yaren ciki da waje da zai taimake ni wajen kasuwanci da su. Saboda haka mu da 'yan Nijar duk ɗaya ne. Da Allah, duk wanda yake ganin mutane ne ƙasƙantattu, don Allah ya daina. Wallahi ba haka ba ne. Wallahi in mun fita ƙasashen da baka tsammani, muna da daraja a gunsu. Kuma damuwarsu yakan zama damuwarmu. Ko wani matsala ce aka samu na police a can, kana matsayin Bahaushe mutumin Najeriya, za ka ga 'yan Nijar ne suke ƙoƙarin yadda za a yi ka fita daga wannan matsala. To balle matsalar rashin lafiya, balle matsalan kaza, balle matsalan kaza da ba za su ƙirgu ba. Na'am. A ce yanzu duk kuɗinka sai ka zanna cikin al'ummar da baka jin yarensu, baka iya magana da su. Na'am. Sai ga wani, ko da ma ba musulmi ba ne, zai taimake ka wajen magana da su, zai maka bayani akan tsarin rayuwar wajen zai, a'a. To ai dole wannan mutumin ya zama yana da wani karamci daidai gwargwadon nasa, ko da ba musulmi ba ne a wajenka. Ballantana musulunci ya haɗa ku, yare ya haɗa ku, kaza ya haɗa ku. To, abin da nake so dai na ce, Sheikh Idris As-Salafi ba haka yake nufi ba. Ina nufin Malam As-Salafi, ba Sheikh Idris ba. As-Salafi nake nufi. Ba haka yake nufi ba. Muna addu'an Allah Subhanahu wa Ta'ala ya buɗe ƙwaƙwalen mu ya fahimtar da mu addini. Kuma muna addu'an Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba su ikon janye wannan ƙaran. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi amfani kuma da wannan wajen ƙara jaddada mu'amala mai kyau tsakaninmu da 'yan Nijar a matsayin 'yan uwanmu musulmai. Saboda mutanen Nijar wallahi sun fi mutane da yawa daga cikin 'yan Najeriya. Saboda me? Akwai waɗanda 'yan Najeriya abin da kawai alaƙa tsakaninmu da su ƙasa ne. Kawai 'yan Najeriya ne. Yarenmu ba ɗaya ba, addininmu ba ɗaya ba. Sai aka samu wani ɗan wata ƙasa daban, addinin musuluncinmu ɗaya, addininmu ɗaya, yarenmu ɗaya. To, wannan mun haɗa alaƙa ɗaya da shi ta ƙasa, wannan mun haɗa alaƙa biyu da shi, yare da addini da al'ada, uku. To yaya za a yi wannan ɗan ƙasar tamu ɗin da ƙasa ce kawai ta haɗa mu da shi ya fi wani wanda muka haɗu da shi a addini a wajenmu? Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka muna neman da Allah ku kyautata masa zato, da Allah ku kyautata masa zato, ba haka yake nufi ba. Kuma ya fito ya bayyana cewa ba hakan yake nufi ba. Kuma mu kullum daman abin da muke so mu ga yana yaɗuwa amru bil ma'ruf tsakanin mutane. Saboda haka Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ji kanmu baki ɗaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara danƙon alaƙa tsakaninmu da 'yan uwanmu musulmai mutanen Nijar da kuma mutanen duniya ma baki ɗaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala ka ji tausayin mu. A nan nake insha Allahu takaitawa, a ɗan takaicen takaitawa, kafin mu samu lokaci mai bayani akan mutanen Nijar zilla da kuma ma da abin da ma tarihin daulolin musulunci na ƙasar Na Usmanu da kuma kyan 'yan Nijar ɗin wajen al'ada tun ma kafin zuwa shi Usmanu ɗan Fodiyo, ta inda za ku gane suna da alaƙa da 'yan uwanmu Hausawa a nan Najeriya kenan. Saboda haka mu ɗin duk ɗaya ne, ba mu da wani bambanci, ba mu da wani bambanci, hatta a asali ba mu da bambanci. Na'am.